Mai Martaba Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci ɗaliban da ke karatu a ƙasashen waje da su zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya ta yadda za su rinƙa yin magana da murya ɗaya ba tare da bambancin addini ba. Sarkin na Bichi ya yi wannan kira ne a yayin taron cika shekara 35 da ƙungiyar ɗalibai da suka yi karatu a ƙasar Masar ta gudanar a ɗakin taro da ke gidan Mumbayya. Sarkin na Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya kuma ja hankalin ɗalibai da su kasance masu amfanar ƙasarsu daga abin da suka karanta, wanda hakan zai taimaka wajen samarwa da yara masu tasowa kyakkyawan yanayin karatu mai inganci.
Haɗin kai yana da muhimmanci a irin wannan tafiya, kuma idan aka ce waccan ƙungiya ce, waccan ƙungiya, kowacce tana zaman kanta, ba laifi ba ne, amma idan aka samu haɗaka, na ganin zai taimaka mana domin cimma burin tun na asali na wannan ƙungiya. Yanayi ne na zamani Ubangiji ya kawo, abubuwa da yawa ba sa tafiya yadda ya kamata.
Da yake nasa jawabin, shugaban ƙungiyar ɗalibai da suka yi karatu ƙasar Masar Ismail Aliyu Alkanawi ya ce sun samar da ƙungiyar ne don taimakawa sauran ɗalibai da za su fita ƙasashen waje sauƙin samun yanayin karatu da ma wajen zama.
Kasancewar yawanci ɗalibai in suka tafi daga nan ka tafi wata ƙasa, sai ya zamana cewa baka da 'yan uwa a can, ba wanda zai zo ya taimake ka. Kamata a ce akwai wani ƙungiya, duk wanda ya zo baƙo su je su taro shi daga airport, su kai shi waje, su sama mai masauki ƙarƙashin ƙungiya.
A yayin taron dai, ɗaliban sun ƙaddamar da kalandar Musulunci, inda kuma suka karrama Mai Martaba Sarkin Bichi da wasu littattafai da suka wallafa. Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.